Ya 'yan uwana masu girma, sahabbai musamman Usman sahabbai sannan su da ya yi girma sunan da ga manzan Allah da idan su ƙuru, sannan suka yi aiki su da su, kuma suka yi aiki da su dukiyoyinsu mun taimakon sa wajen da sabon kuma ba su yi rauni ba da yawa fashi wannan ne ba sai ga lokacin da musulunci ya Allah, addinin Allah ya zama shi ne maɗaukaki. Su ne mutanen da a aiki ne daga waɗannan Allah su ne ma sunan mu'minai a ne. Misali, Allah ya wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Ne wanda ya kai shi ga cikin maduru sawa wanda su da tawa a ya su ma da Allah ba martaba da ta kai wannan. Ya yadda da kai, kai ma ka ji a san wasu gidaje a cikin aljanna waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarshen su. Wannan za su da shi rabo ya wanda suka bar matansu, suka bar 'ya'yansu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar iyayensu da 'yan uwansu, suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Wasu daga cikinsu in suka fita bayan gari kamar za su kama ruwa, daga nan sai su ɗau hanyar Madina. Sun bar duk abin da suka mallaka, sun yi hijira zuwa gawa, zuwa addinin Allah. Shi sa manzan Allah ya ce cewa man ka hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Allah ya ƙara yadda a gare su. Yayan su ne suka ba da ransu domin kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu dubi yaƙin Badar da yaƙin Uhudu, abin da ya faru a ciki ya kai ya kawo, manzan Allah ya zama daga shi sai sahabbai mutum 9. Aka yi masa ƙawanya, a gabansa aka kashe mutum 7 daga cikin Lansarawa, saura mutum 2 Muhajirun, su Zubairu bin Al-Awwam. Duk yaƙi ya rincaɓe, an rikici a ciki. Wani ya zo mai suna Utubatu ɗan Abi Shayba, ɗan Abi Waqas, ya ɗau dutse ya jefi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah har sai da ya faɗi ƙasa. Sannan akwai kuma wani Abdullahi Ibn Shihab Zuhuri ya zo yau manzan Allah rotse, haƙorinsa ya cire guda biyu. Akwai Abdullahi ɗan Kim'a ya zara takobi ya sari manzan Allah ka faɗa. Manzan Allah sai da ya wata guda wajen yin masa ciwo. Bayan sannan saran ya zagayo ya ce ga wani nan, saran da ya kawo na biyu ya fi na farko. Ya samu manzan Allah a kunci, har kwalkwalin manzan Allah, kusoshin jikin igiyar hular suka nitse cikin kumatun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sahabbai suka kawo manzan Allah agaji, yana ƙasa yana so ya tashi. Abid Dujana da shi da Mus'ab bin Umair suna cewa ya Rasulullahi, kar ka dago kanka, sun gane ka, kai suke so su halaka, bar mu da su. Manzo Allah yana ɗebo ki biyu yana ba su, yana cewa ya Sa'ad bin Abi Waqas, harbe su, na ba da babana da babata fansa a gare ka.
Ba su bar manzan Allah ya tashi ba, suka gwammace su a kashe su akan shi a kashe shi. Yayan uwa masu girma, shin wane ne Usman bin Affan? Usman bin Affan an haife shi ne a cikin shekara ta 573, manzan Allah ya girme shi da shekara 2 bayan mutuwar Annabi Isa, Allah ya ƙara da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wato manzo Allah ya ba shekara 2 a haife. An haife shi ne a cikin kabilar Banu Umayya, wanda su reshe ne a cikin kabilar Qurayshawa. Sun haɗu da manzon Allah ta nasaba a wajen kakansu Qusayyi. Wato shi Qusayyi ya haifi 'ya'ya guda biyu, akwai Abdushams da kuma Hashim. Abdushams shi ya haifi Umayya, wanda ta nan ne, ta wannan gidan ne aka haifi Usman bin Affan. Sannan kuma ɗansa ɗayan Hashim, shi kuma shi ya haifi su Abdul Muttalib, shi kuma ta ƙarƙashinsa ne manzan Allah ya fito. Da haka yana da dangantaka ta jini da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana daga cikin ƙabilar Qurayshawa. Yayan uwana masu girma, Usman bin Affan mutum ne ba dogo ba, ba gajere ba, tsaka tsakiya yake. Mutum ne mai sauƙin hali, mutum ne mai tsoron Allah, ga kyauta, jin ƙai, sannan ga tausayi. Mutum ne kyakkyawa, ga kwarjini a wajen Ƙuraishawa, ga shi kuma mutum ne wanda suke tsananin ƙaunarsa, suna son Usman bin Affan. Usman da biyu, ta farko ita ce na Ruqayya da ta rasu a lokacin Badar, manzo Allah ya aura masa na Ummu Kulsum. Wannan ne yasa ake ki masa laƙabi da Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu, domin babu wani mutum da ya taɓa auren 'ya'yan Annabi a guda biyu sai Usman bin Affan. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ayyukansa, daga cikin ayyukan da Usman bin Affan ya gabatar a lokacin rayuwarsa, yana ɗaya daga cikin mutane 40 ɗin farko da suka imani da manzon Allah tun a Makka. Ta hannun Sayyidina Abubakar Usman bin Affan ya musulunta. Sannan an zaɓe shi a matsayin kalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shahadar Sayyidina Umar. Wato majalisar shura ce ta zaɓe shi a wannan mukami. Daga cikin ayyukan da ya gudanar lokacin yana raye, na farko, lokacin da za a tafi yaƙin Usra, Jaishul Usra, yaƙin Tabuka, yaƙin tsanani, saboda ana tsananin rana, ga zafin rana, ga nisan tafiya, kuma gashi za a fuskanci abokan gaba gwanayen yaƙi da sanin dabarun yaƙi, kuma ga su da yawa, sojojin Rumawa. Manzo Allah ya zo yake cewa da sahabbai, yana kwaɗaitar da su, waye zai ba da gudunmawa domin samu me abin da za su yi amfani da shi a matsayin guziri. Usman bin Affan ne ya je gida ya ɗauko dinare 1000, ya zo ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga tasa. Manzon Allah ya zuba su akan cinyoyinsa, yana juya su, yana kallon su, sai yake cewa da yau abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba. Daga yau duk abin da Usman ya yi ba zai cutar da shi ba. Usman bin Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ɗauko wannan kyauta ya bayar, kuma ya shiga cikin tawagar yaƙi. Duk da haka wasu ba su samu abin hawa ba, haka suka haƙura, manzo Allah ya dakatar da su. Daga cikin ayyukan Usman bin Affan, ya yan uwana masu girma, an yi wani fari a Madina, an yi tsananin yunwa lokacin Sayyidina Umar. Mutane sun galabaita, suka je wajen Sayyidina Umar suke neman agaji, yace ku nemi waraka a wurin Allah. Ana tsaka da haka ayarin Usman bin Affan suka iso daga ƙasar Sham, ɗauke da abinci da mai da zaitun da kayan buƙatar rayuwa. Mutane 'yan kasuwa suka ce masa, za mu baka riba akan kowane dirhami ɗaya da ka siyo kayanka, za mu baka dirhami 2 a maimakon dirhami 1. Usman bin Affan ya ce akwai wanda ya siye su fiye haka. Suka ce za mu baka ƙari akan haka, ya ce akwai wanda ya siye su sama da haka. Suka maimaita, ya maimaita, suka ce ya Usman bin Affan, duk Madina ba 'yan kasuwa sama da mu, wa ya saya sama da farashin? Ya ce tabbas Allah ne ya siya, ya sai kowane dirhami ɗaya da dirhami 10, za ku iya siya sama da haka? Eh, suka ce a'a. Abin da yake nufi, wato duk abu aiki na alkhairi ƙwaya ɗaya idan kai, Allah zai baka hasana nawa? 10. Ce wa'annan raƙuman da.
duk abin da yake kansu ya bayar da su sadaka fi sabilillahi, baya neman kokobo a wajen kowa. Neman bukatarsa shine Allah Ubangiji ya karɓi aikinsa ya kuma yarda da shi. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya uwa masu girma, daga cikin ayyukan da Usman bin Affan ya yi lokacin da yana raye, a zamaninsa ne aka tattara Alƙur'anin da yake hannunmu. Shi yasa an ka buɗa shi za ga an sa Rasmul Usmani. A zamaninsa aka tattara Alƙur'ani a guri ɗaya, amma an tattara Alƙur'ani tun lokacin Sayyidina Abubakar, lokacin da Sayyidina Umar ya ba shawara a tattare shi saboda an yaƙi an kashe mahaddata da yawa, kada 'yan baya su rasa abin da za su karanta. Sayyidina Abubakar ya yadda aka tattara, aka ba na Hafsa ta kula da wannan Alƙur'ani. Lokacin da musulmai suka kai addinin musulunci ƙasar Rasha, Azerbaijan, a wannan lokacin ne kwamandan yaƙin Hudaifat bin al-Yaman yake cewa da Sayyidina Umar ya ji musulmai suna karatun Qur'ani daban-daban daban-daban. Sai rubuto wasiƙa Madina cewa a tattara wannan Qur'anin a samar da musulmai mafita ɗaya, kada a zo a nan gaba an rarrabu akan karanta Alƙur'ani. Sayyidina Usman bin Affan shida ƙarƙashin Zaid bin Sabit ya ce su tattara Alƙur'ani daga wajen na Hafsa, sarƙo su kwafi a rarraba garuruwan musulmi. Duk wani Ƙur'ani ba wannan ba a ƙone shi domin a samu haɗin kan musulmai. Aka kwafa aka rarraba su ƙasar Siriya, ƙasar Misra, ƙasar Baghdad da Hijaz, duk yasa aka rarraba da ne su. Shine wanda yake hannunmu a yanzu. Ba dan wannan aiki da suka yi ba, da yanzu watakila kawukan mu ya rarrabu wajen shi kansa Alƙur'ani din. Daga cikin ayyukan Usman bin Affan, ya bayan Allah, lokacin da ne aka fara samar da rundunar sojan ruwa ƙarƙashin gwamnansa na ƙasar Siriya, Muawiya bin Abi Sufyan. Lokacin da sojojin da Masar ta cikin ruwa, Sayyidina Usman ya ba da umarni a kafa sojan ruwa domin a kare garuruwan musulmai. A lokacinsa ne, yayan uwa masu girma, ya musulunci ya shiga gabashin duniya. Misali, ƙasashe irin su Armenia, irin su Azerbaijan, irin su Kabul, irin su Khurasan, irin su Herat, irin mu Maghrib, Tripoli, ƙasar Libya, da irin su Tunis, da a wannan lokacin ne musulunci ya zo har ya shigo ƙasar Borno. Yayan uwa masu girma, daga cikin ayyukan Sayyidina Usman bin Affan, a lokacinsa ne ya gina madatsar ruwa a Madina babba, wato dam kenan, dan kada ambaliya ta zo ta cinye mutanen Madina, kuma ya zama source of water ga mutanen Madina. Yayan uwa masu girma, daga cikin ayyukan Usman bin Affan, ya gina hanyoyi da gadoji da masallatai da wuraren saukar baƙi a duk musulunci inda ta je. Yayan uwa masu girma, a lokacinsa ne aka faɗaɗa masallacin Manzan Allah, ya sa kuɗinsa na aljihunsa ya sai gonaki, gidajen da suke jikin masallacin Annabi aka rushe, aka faɗaɗa girman wannan masallaci. Yayan uwa masu girma, daga cikin ayyukan Usman bin Affan, lokacin da Manzan Allah ya hijira ya zo Madina, duk rijiyoyin Madina guda ɗaya ce mai daɗin ruwa, ita ce Bi'ir Ruma. Duk gaba ɗaya ragowar ruwansu ba shi da daɗi. A wannan lokacin ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai sayi wannan rijiya ta Bi'ir Ruma, sakamakon sa aljanna, domin lokacin rijiya ta wani Bayahude ce, kuma sai ka biya zaka sha. Usman bin Affan ya biya wannan biya da kuɗi da biya, ya ce kowa ya shafi sabilillahi. Ya uwa masu girma, duk sanda Allah ya maka ni'ima, duk sanda Allah ya ɗaukaka ka, duk sanda Allah ya wadata ka, ni'imar 'ya'ya ko dukiya ko ilimi ko lafiya, sai ka samu mahasada. Wannan haka rayuwa ta nuna. Duk inda ka kai da tsoron Allahnka, sai ka samu mahasada. Babban misali, shi kansa wanda ya kawo addinin, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fuskanci wayannan matsaloli, balle kuma Usman bin Affan. Lokacin sa sai ta kawo dan wata ya ƙare, mai shela ake turawa cikin garin Madina Yana cewa duk mai fansho ya zo ya duk wanda suke masu da mayu da tsofaffi su zo sarba allowance ɗinsu lokaci su an lokacin hakan faru. Amma ana cikin haka sai aka samu waɗansu tawagar waɗansu mutane wawaye marasa hankali, shedan ya yi musu kururuwa, sai suka dinga zagayawa suna ɓata sunan Usman bin Affan, suna aibata shi, har sakai ta kawo suna cewa duk mukaman gwamnati ya zuba 'yan uwansa a ciki, kuma ya bar mutane suna ta yin abin da suka ga dama. Wallahi ya yan uwa masu girma, kuna jina, a gabana wani ya ce min da mulkin Sayyidina Usman gwara mulkin Babangida na Najeriya. Wallahi a gabana aka yi wannan, ni shaida ne, ni shaida ne da nake gaya muku. Yayan uwa masu girma, irin waɗannan masu wannan tunani suka tattaru a ƙasar Siriya da Misra da Baghdad, Kufa, suka tattaro runduna yaƙi suka taho Madina, cewa sai na Usman ko ya sauka ko su haɗa. A wannan lokaci sahabbai kimanin 700 sun fito domin su kare shi. Cikinsu akwai su Abdullahi bin Umar, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Alhassan da Husaini, 'ya'yan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ne ma ya ba su takubba, ya ce ku je ku yi gadin ƙofar gidan Usman, kar ku ba kowa ya shiga. Wannan yake nuna akwai gaba tsakaninsu? Babu. Amma da suka zo, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman sai ya fito ya haɗa su, ya yi musu magiya, ya ce na gama ku da girman Allah, duk wanda ya san ina da haƙi a kansa ya koma gida, ban yadda a yaƙi saboda ni ba, ban yadda jinin mutum ɗaya ya zuba saboda ni ba, ku ƙyale ni da abin da Allah ya hukunta. Dama wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Wata rana manzon Allah ya taɓa ba da labari, yana cikin wata garka, manzon Allah ya shiga ya zira kafafuwansa a cikin rijiya, ya sa Abu Musa al-Ash'ari ya gadin ƙofa, duk wanda ya zo sai ya nemi izini. Abubakar ya zo, manzo ya ce ya masa izini, ka ce dan aljanna ne. Manzo Allah ya ce kai masa izini, ka ce dan aljanna ne, shahidi ne shi. Usmani ya zo, ya ce ka ce masa dan aljanna ne, amma akwai wata musiba da za ta same shi. Saboda haka wannan abin Usman bin Affan ya tuna, ya ce ba za a zubar da jini saboda shi ba. Ya gode, duk su koma. Barorinsa da suka zaro ta kubba domin su kare shi, sai ce duk wanda ya mayar da takobinsa gidanta ya yanta shi, su bar shi kawai, ikon Allah. Yayan wa masu girma, Sayyidina Usman bin Affan ya ce da wanda za su kashe shi, ina gama ku da Allah sannan da musulunci, kun tunani ne na sai rijiyar Ruma lokacin da manzon Allah ya zo Madina? Suka ce eh. Yace amma yau kun hana na sha ruwanta ko makwarwa ɗaya, sai dai a ɗebo ruwan kogi a bani. Suka ce mun sani. Yace ina gama ku da Allah da musulunci, kun tuna lokacin da na faɗaɗa masallacin manzon Allah? Suka ce mun sani. Yace amma yau kun hana ni na shiga masallacin ne na fila raka'a biyu. Suka ce eh, sun sani. Yace ina gama ku da Allah sannan da musulunci, kun tuna lokacin da manzon Allah da Abubakar da Umar da ni muka hau dutsen Sabir a Maka, dutsen ya girgiza, ya girgiza, manzon Allah ya sa kafarsa ya zungure shi, ya ce Sabiru saurara, wanda suke kanka akwai annabin Allah, akwai siddiƙi, akwai shahidai guda biyu. Suka ce sun sani. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ya ce Allahu akbar, sun shaida ni shahidi ne. Sai da ya maimaita wannan kalmar sau uku yana rantsewa wa rabbul ka'aba, sun shaida ni shahidi ne. Ya sa aka masa wando dogo ya saka, ya ce kada garin kashe shi tsirecinsa ya bayyana. Suka shigo suka tarar da shi yana karatun Alkur'ani. Wani mutum zai soke shi, ya ce zai gaya masa wata magana guda ɗaya. Ya ce to ya faɗa. Ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima. Yace na sani. Yasa takobi ya soke Sayyidina Usman. A ranar Juma'a 18 ga watan Zulhijja aka kashe Sayyidina Usman bin Affan harkin gidansa. Na ya'yan uwa masu girma, wannan sirikin manzan Allah wanda aka yi wa haka, sirikin manzan Allah wanda aka yi wa wannan abin shine wanda wata rana manzan Allah a cikin hadisin Muslim yana zaune ya janye izarinsa, ƙwaurinsa ya fito, A waje aka ce Abubakar yana neman izini zai shigo ya Rasulullah. Ya ce ku ce ya shigo. Abubakar ya shigo, manzo Allah bai gyara zamansa ba. Umar ya shigo, ya ce yana neman izini, manzo Allah yana nan, ya ce a ce masa ya shigo, bai gyara ba. Amma da aka ce Usman bin Affan ya taho, manzo Allah sai ya tashi ya ja mayafinsa ya rufe kafarsa. Nana Aisha take cewa ya Rasulullahi, Abubakar ya zo gyara ba, Umar ya zo baka gyara ba, amma da Usman ya zo ka gyara. Ya ce Aisha, da mala'iku ma suna jin kunyar sa ba. Usman bin Affan, ba zan ji kunyar mutumin da mala'ikun Allah ma suna jin kunyarsa ba. Usman bin Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a ‘ya'yan uwana masu girma, shine khalifa na uku kamar yadda muka faɗa, kuma ya rasu ne sakamakon wannan 'yan tada husuma da hayaniya, wanda wannan abin shine ya kawo har yau tun lokacin Sayyidina Umar musulunci ya kasa zama lafiya har yau. Tun wannan lokacin Sayyidina Ali ya zo ya gaji wannan rigimar, aka yi ta yi, aka yi ta yi tsakaninsu da su Mu'awiya. Ko da aka yi yaƙin Siffin tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Mu'awiya, da wasu suka zagi Mu'awiya tawagar Sayyidina Ali, ya ce kar ku sake zagin su, ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne, kar ku sake zagin su. ‘Ya'yan uwa masu girma, a yau mun waye gari wayannan mutanen an mayar da su karan bara, karan bara. Za ka ji mutum ya zo ya zage su, ya aibata su, ya la'ance su, kuma ƙarshe an kunna kiɗa ana kaɗe-kaɗe, kuma wai an ce wannan san manzon Allah ne. Kuma an ka taɓa shi, shi zai maka gori, su ne suke san annabi, kuma su ne suke wannan. Sai ka kasa gane wace irin su ya ke manzon Allah. Sai ka zama ici. Yayan uwa masu girma, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa hami hawdata din ya rabbal alamin. Allah, muna tawassuli da sunanka kyawawa da sifofinka madaukaka, halin da aka samu a ciki, abin da yake tunkaro mu, Ubangiji mun kawo kukanmu gare ka. Ya Allah, kai mana maganin su. Allah, kai mana maganin su. Duk wanda yake son ya ga bayan musulunci da musulmai, Allah ga ka gashi nan, Allah ka isan mana a kansa, Allah ka ɗaukan mana fansa a kansa, ko gida yake ko a waje yake. Ya Allah Ubangiji, kar ka bar su su huta. Allah, yadda ba su ban mu huta ba, Allah kada ka bar su su huta. Yadda suke kashe mu dare da rana, Allah ka kashe su irin Ashabul Fil. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka da sunanka kyawawa da sifofinka madauka, ka zama da mu lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wa lahu wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamkum.